Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani, muna ta bada misalai na jan alifun ɗin cikin yardar Allah. So abinda nake ta ƙoƙarin ƙarin bayani a kai, a yi ta haƙuri. Karatu haka yake, sai an yi haƙuri. So kuma kamar yadda gaya muku, muna bada misalai ne a cikin Alƙur'ani, wanda mun fara ɗauko gutsatsari daga cikin Alƙur'ani da misalai don ka gane insha Allah. To fatan mu Allah ba mu dacewa gaba ki ɗaya. Za mu ci gaba. Ta'amu. Kar ka ce ɗa'amu. A'a, sai ka ɗan nan maƙogwaron ka sai ya ɗan matsu kaɗan, ka ɗan juya shi. Ta'amu. Maghanimu. Kar ka ce maga, magha, maghanimu. Ghainun ta canja. Layaliya. Yazalu. Layaliya. Fiyabu. Fiyabu. Badiya. Yuhasabu. Ha ta canja. A kula, ta canja. Yuhasabu. Ma za. An gani? Wannan shine jan naka, insha Allah ta'ala, kamar yadda mai kallo saurare kake gani, da su za ka dinga ɗaga karatun ka. Zan sake mai ta a gurguje insha Allah. Ta'amu, maghanimu, layaliya, yazalu, thiyabu, badiya, yuhasabu, ma za. To insha Allah ta'ala wannan misalai haka za mu bar su. Daga ƙarshe, duk wanda yake da buƙatar wannan program na karatu, yana buƙatar a masa wani extra training personal nasa domin ya samu sauƙin fahimtar karatun Ƙur'ani, to insha Allah ta'ala ƙofa buɗe take. Za ka iya magana akan comment section ɗina na DM, na ganin Allah da kuma zai tabbata insha Allah ta'ala ba matsala in Allah da. Fatan da muke, Allah ba mu dacewa, Allah Ubangiji ta'ala ya ba mu lada, Allah ya muku albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.